Shigowa wannan zauren.
To barkamu da wannan lokaci, Malam Nasiru.
Nastura, kafin ka shigo na ganka cikin damuwa, da na tambaye ka me yake damun ka, kace abubuwa ne da suka shafi taɓarɓarewar tsaron nan. Me kake son faɗa ne?
To da farko dai jaje zan yi ga ainihin iyaye, 'yan uwa, dangi, abokai na waɗannan mutane da aka nuna 'yan ta'addan nan suna cin zarafinsu a daji, suna kuma ikirarin za su halaka su ba a ba su wani kuɗi ba. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ba wa iyalan waɗannan mutane haƙuri, ya ba su kuma ƙarfin ɗaukar wannan musiba. Allah kuma ya kuɓutar da waɗannan mutane suke wannan hannun waɗannan mutane. Na farko kenan. Na biyun su kuma in daɗa jan hankalin mutanen ƙasar nan da abin da muke ta gaya musu cewar wannan gwamnati ta gaza a wannan muhimmin ɓangare na tsaron ƙasa da 'yan ƙasa. Domin na farko ta bar mutane 'yan tawaye sun ɗauki wani sassa na ƙasar nan ya zama ƙarƙashinsu, suna ɗora mutane haraji banda satar mutane da cin zarafin mutane. Sannan yadda gwamnati take mai da martani akan wannan abubuwan abin takaici, abin ciwo. Yanzu misali wannan abin da ya faru, wai a ce wai har suna kallon cewa wai kamar wai abu ne ake a social media kurin don a ɓata gwamnatinsu suna.
Nastura, kana magana akan waɗannan mutanen da ke daji waɗanda aka sace na jirgin ƙasan nan kenan?
Na.
Waɗanda aka nuno faifan bidiyo su waɗannan wayanda suke riƙe da su suna dukan su, suna cin zarafinsu.
Sosai kuwa.
Eh, muna ji.
To abu ne da zai tada ma hankali. Kuma yanzu idan har gwamnati tana wani abu daga kama mutanen zuwa yanzu, yau wata nawa da kama mutanen nan? Wata fa na uku kenan ake ciki da ɗiban mutanen nan. Amma ba a iya wani abu da za a ce an ƙwaci mutum ɗaya daga cikinsu ba. Kuma sannan a nuna abu irin na cin zarafi irin wannan, sannan gwamnati ta fito tana irin maganganun da suke yi. Wannan abu ne na rashin kyautawa. Wato kullum na yawan gaya mutane cewar wato shugabannin tsaron ƙasar nan sun riga sun raina shugaban ƙasa. Sun riga sun raina shi kuma sun fuskanci ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa da abin da yake so a dinga gaya masa kullum. Shi kullum burinsa a zo a ce a'a, maƙiya ne, abokan adawa ne na siyasa suke sa ake wannan abubuwan. To in abokan adawa ne na siyasa suke sa abubuwan, me yasa kuka kasa fitowa ku tona asirin ko masu waye suke wannan abubuwan? Kuma me yasa kuka bar mutane a hannun mutane kuka kasa karɓo su? Ai ya kamata a ce dai wata 3 da kwasar mutanen nan, ya kamata a ce kowane irin operation gwamnati za ta yi, ta san inda mutanen suke, ta kuma san ƙarfin waɗannan mutanen da suka ɗauke su, ta shirya jami'an tsaron da suka fi ƙarfin waɗannan sun je sun abu nan ɗinsu. To yanzu wannan abu yana faruwa da wancan abu da ya faru akan harkar jirgin ƙasar nan, da wannan abu da ya faru na prison da aka karya, da yanzu wannan abin da ya faru yau a titin Buhari da ake cewa an farmaki tawagar jami'an tsaro masu kula da tsaron waɗannan hanyoyi, an kashe ko mutum uku ko wani abu makamancin wannan abu. Wannan fa duk fa yana ana yin sa ne fa a kilomita da bai fice 10 zuwa cikin garin Abuja ba, ko 15 da na kurkukun da wannan abin da yake faruwa. Kaga kenan wato babban birnin tarayyar ƙasar ma yana cikin fargaba kenan. Kuma in ba ma banda ma wannan, a ce har waɗannan mutanen da ake kallon kamar wai wasu wai 'yan tagajen tagajen ne, a ce har suna ba da, suna kirarin ma za su farmaki shugaban ƙasar ko za su saci shugaban ƙasar kansa. Ai wannan ba ƙaramin musiba ba ce a cikin ƙasa. So da haka kaga abu ne na tada hankali da ya kamata gwamnati nan ta tashi tsaye ta san me za ta yi akan wannan
Wato Nastura, kana so ka ce ma mutum in yana tsakiyar Abuja bai tsira ba kenan?
A to ina tsira a ciki? Yanzu wannan satin da ya gabata a nan Life Camp aka tare wani da wajen ƙarfe 10 aka zo aka samu mutane suna zo suna sai da kayayyaki da masu nama, aka tare su da bindigogi, aka yi robbing ɗinsu, aka kwaci kuɗinsu, aka tafi. A cikin Abuja ne wannan. Sannan wannan abin da aka yi na Kuje da waɗannan mutane aka farmaka da farmakar wannan abu da aka yi a Niger State da aka kashe sojoji masu mugun yawa irin wannan, ya za a aikace Abuja tana da tsaro, akwai tsaro a cikin Abuja, fadar shugaban ƙasar, wanda duk abin da ya shigo cikin wannan gurin shi ke na ƙasar an ta shiga cikin wani hali. Sannan abin takaici a ce wai cikin babban birnin tarayya Abuja kan titin gidan shugaban ƙasa ba wutar lantarki, titin da zai kai ga gidan shugaban ƙasa wanda majalisar ƙasa a nan take, Babban alkali da manyan kotunan ƙasa a nan take, ga gidan shugaban ƙasa, ga ofishin sakataren gwamnati, duk akan wannan Shehu Shagari ɗin suke. Saboda haka har a ce a cikin garin Abuja ana tara mutane, ana ƙwace musu motoci. To ina magana tsaro yanzu a nan gurin? Sannan yanzu tsakani da Allah, yanzu ina magana zancen jami'an leƙen asiri a ƙasar nan? Ya kamata ce wannan abubuwan sun faru, jami'an leƙen asiri ba su ba da labarin cewa ga abin da ake yi ba. Kulle mun ka kula, sai an yi abu irin wannan na tada hankalin ƙasa, sai su je sai su rubuta wani report, sai su ce an shirya 'yan ta'adda za su farmaki gu kaza, don a ɗauke hankalin mutane. Kuma zancen na ƙarya ne, ba haka yake ba. Kuma me amfanin ka sami intelligence, wato bayanai na sirri na cewar masu ta'addanci za su yi wani abu na rashin, baka iya maganta abun ba? To me amfanin shi labarin da ka samu? Me amfaninsa? So da haka wa'annan jami'an tsaron ba da gaske suke yi ba, kuma sun mai da abin kamar harkar kasuwanci ce a gurinsu. Shi kuma saboda son zuciyarsa, duk inda shi yake son ka, to ba wani laifi da za ka iya hukunta ka. Amma ya kamata a ce wa'annan abubuwan sun faru ana tsaye ana kallon wa'annan jami'an tsaron ƙasa? Ya kamata a ce ana tsaye ana kallon shugabannin su haka? So da haka an fara kaiwa matakin da ba yadda za a yi, dole mutane su kare kansu, kamar abin da gwamnan Katsina ya faɗa da gwamnan Zamfara. Gwamnonin na jihohi su haƙura su zo su haɗa su kafa wato rundunoni na tsaron kawunansu da al'ummarsu. Wannan shine kurin mafita yanzu. Wannan gwamnatin tarayya, dole duk ƙarfin ranka da haƙurinka, dole ka cire hazzi daga kansu, ka cire zato daga kansu, so da ba da gaske suke ba kuma ba za su iya yi ba.
Da sura abin da watakila za a duba game da wannan abin da ka faɗa. Wani lokacin jami'an tsaron suna cewa, misali kamar wannan mutane da suke hannun barayin nan ko ma 'yan Boko Haram ne a daji ɗin nan. An ce idan an je kai hari, abun zai iya shafar waɗanda suke tsare a hannu. Shi yasa sai an bi abun da dabara.
To yanzu wace dabara za ka yi? Wata 3 ka ce dabara kake yi? Wata 3 fa ake magana fa. Ko yaƙi ne tsakanin ƙasa da ƙasa, wata 3 ya saka shirya za. Yanzu lokacin da aka yaƙin Biafra da towa Ojukwu ta Ore da tare shi, wata nawa aka yi? Kwana nawa aka yi aka je aka tare, aka je aka shiga full blown civil war ɗin da aka yi? Kurin ba su da azama, wato political will, kuma ba da gaske ake yin, ba da gaske ake shirin yaƙin nan ba, ba da gaske ake yi ba. Shine kurin magana ta gaskiya.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙara nanata cewa wannan, na ga sanarwa daga fadar shugaban ƙasar na nuna abubuwan da mutanen dajin nan suka fitar tamkar wata farfaganda ce, kuma gwamnati ba za ta firgita ba saboda wannan farfaganda ta 'yan dajin.
To da ai su ne masu farfaganda din, ba wai 'yan dajin ne masu yin farfaganda ba. Ai ta gwamnati ce mai yin farfaganda din ai. Tunda su wannan gashi suna aikin a zahiri ana kallo, sun zo sun fasa gidan kurkuku da yake babban birnin tarayya, sun ɗebe duka masu laifinsu sun tafi da su. Wannan propaganda ce, ba aiki ba ne? Sun tare, an tare tawagar masu taron shugaban ƙasa, sun tafi garinsa taronsa ya je sallah, sun tare sun harbe mutane. Amma wai an zo ana cewa wai ana yaba soji, wai sun kore su. Wani ai ba magana ba ce. In the past ba dalilin da za a ce har za a yi sakacin da za a farmaki tawagar jami'an tsaro masu tsaron shugaban ƙasa sun tafi taransa. Wannan kuskure ne. Sannan yanzu yau ba gashin an zo an yi a nan Buhari ba. Wannan duk propaganda ce, wannan abu ne reality, gashi kana kallon sa. Sannan yanzu wannan 'yan sandan da aka ce an kashe a jihar Kogi ko an farmake su, duk ƙarya ce wannan, ba gaskiya ba ne, gashi abin ana yi. Sannan jiya ba ga abin da aka yi a kan titin Jibiya ba zuwa Katsina. So da haka babu ba magana zancen propaganda a ciki. Kurin su dai ba a shirye suke ba, kuma ba da gaske suke ba. Shine kurin magana ta gaskiya.
Amma Nastura, muna jin a lokacin da aka abin ya faru, shugaban ƙasa na fitowa ya ba da wani abu da ake kira marching order, wato ɗaukar mataki na kawai a yi ta ta ƙare. Yana yin magana watakila ba mamaki zama matsalar daga jami'an ne.
To ai na sha faɗa muku wannan matsaloli, wannan magana da ke faɗa, na gaya ma da wannan kurarin da yake da hon ɗin mota ba shi da bambanci. Na sha faɗar wannan. Yanzu barin tambaye ka, da aka kashe mutane da suka taho daga Bauchi za su wuce Jos aka kashe su. Ya fito i kurari ya ce sai an kama nan. Wa kaga an kama tun daga lokacin zuwa yanzu? Wa kaga an kama? Da aka je aka ƙone mutane a jihar Sokoto, Aka sa aka kashe su, aka ƙone su a cikin mota, aka musu wani abu, aka ce sai ya ce sai an kawo wanda suka wani an hukunta su. Wa kaga an kawo an hukunta? Na gaya maka wannan magana yana faɗe ne a halin kawai kada a ce bai ce komai ba, amma magana ce wacce ba ta tafa da wato gudanarwa. Kurin magana ce ake yin ta, ba ta da wani matsayi a cikin maganar shari'a, ba ta da shi.
Nastura, kai dai fahimtar ka ko kuma shawarin da kake bayarwa, mutane ya kai ga sai dai su tsare kansu da kansu ko kuma gwamnoni su kafa wasu rundunoni na daban kenan?
Shine dole gwamnoni su haɗu da al'umma a haɗa a kafa rundunoni na tsaro kamar yadda aka yi a Maiduguri wanda aka yi civilian JTF ɗin nan.
Ƙato da gora.
Wannan shine ba ƙato da gora ba, wannan na Maiduguri ai su ma ana nema musu makamai suna riƙewa kamar yadda a mota kun suke riƙe bindigogi, su ma wa'annan bindigogi za a nema musu. Ya za mutum ya zo yana yau da bindigogi manya ka ba shi gora, ka ba wani gora ka ce zai faɗa da shi, ta ya zai iya faɗa da shi da gora? Ai bindiga za a siya a ba mutane su riƙe su gadin garuruwan su, ƙauyukan su, karkarar su, titunan su, su kuma a shirya kuma waɗanda za su farmaki waɗannan mutanen da suka hana mutane zaman lafiya. Wannan ita ce magana. Amma in dai za a ce a zauna a ci gaba da jiran wannan tatsuniyar da ake daga nan Abuja, to za a zo a waye gari mutane ana ta kashe su, ba su da wani makoma, ba su da wani abu da za su yi.
Wato Nastura, akwai abin da ka faɗa, babu wani abu da ka ce political will, wato tsari zan ce ba kalmar siyasa ba ce a nan.
Na'am. Karsashi, gogewa da karsashi da sa ran cewa za a iya yin abin babu shi.
Yauwa. To ai kuma gwamnatin, wato abin da aka ma cikin manyan abubuwan da ya sa suka sa aka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, an san tsohon general ne na soja wanda ya yi yaƙin basasa, ana ganin zai yi abubuwan mamaki ai.
To wannan dai in ma wannan zaton ne sa aka bashi, ya tabbatar da babu wannan abin kenan yanzu. In ma wannan zaton ne sa mutane suka sa shi a gaba, to babu wannan abin yanzu. So da haka magana ta gaskiya, ya gaza, ya kasa, kuma ba zai iya ba. Kurin ita ce magana ta gaskiya. In ma wai ana zancen tsohon soja ne shi, to tsohon sojan aikin bai masa amfani ba. Kuma in ka kalli tun daga farkon zuwansa, ai ya nuna maka cewa shi ba harkar tsaro ta kawo shi ba. In harkar tsaro ta kawo shi, da ya zo ya shugaban ƙasa sai ce shi ne ministan tsaron. Amma cewa ministan man fetur ne shi. Yanzu ka duba lalacewa da muka samu a cikin man fetur ɗin. Ya ci ya zo ya ƙara, ba taɓa shugaban da ya ƙara man fetur kuɗi a Najeriya irinsa ba. Sannan yanzu ya zo ya tarkata abin ma ya ce ya saida, ba wanda ya gane taya aka yi cinikin saida wannan gurin, su waye suka siya, ya aka duka ba abin da aka sani. Kurin an zo an ce rana guda an zo an ce an saida NNPC, za a kori ma'aikata, za a yi waye, za a kawai abin da aka sani kenan. To idan da da gaske maganar tsaro ce ta kawo shi ƙasar nan, ai ministan tsaro zai ɗauka. Saboda na farko dai shi soja ne, abin da aka san shi da shi kenan. So da haka ministan tsaro ya kamata a ce ya zama, to bai zama ba. Ya kawo mutum mai ba shi harkar tsaro, ba abin da yake, ba abin da zaka ji daga wai ba shi wai shawara kan harkar tsaro, ba kama san me yake ciki ba.
Amma wannan ai Nastura mun taɓa maganar, akwai lokacin da ya yi wasu maganganu ai ya nuna kamar akwai jami'an da ba sa bashi goyon baya ne. Shi yana nufin ba ministan tsaro, mai ba da shawara kan tsaro nake so in faɗa.
Na'am.
Shi Manjo Janar Babagana Monguno ya yi bayani, shi na jin mun yi hira da kai irin wannan, ba mamaki sauran ma yi irin abin da suke fama da shi kenan.
To idan har an baka aiki akan tsaron rawukan al'umma da ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, aka hana maka aiki da kayan aikinka, me kake a gurin? Me kake yi a gurin? Sai ka je musu aikin suka yi tafiyar ka. In dai da gaske yake ba shi da ai kayan aiki, ba a shawara da shi, ba a ba shi damar da ya kamata a ba shi, me ya zauna yake yi a gurin? Me yake yi a gurin? Sai a je musu tafi.
A ƙarshe Nastura Ashir Sharif, shugaba Buhari in ya zo yin jawabai na san watakila ma zai sake. Akwai abin da yake amfani da shi a kalmar Turanci, yana cewa 'yan Najeriya suna da short memory, wato suna da ɗan gajeren, suna mantuwa. Shine short memory ɗin, ba sa tina abubuwa da in abu ya ɗan suka yi ɗan watanni ko mai sai su manta. Dan ya ce kafin zuwan gwamnatinsa matsalar tsaron nan fa wato ta fi haka taɓarɓarewa. Ka tuna irin abubuwan da Boko Haram suka yi ba ma a arewa maso gabas har a nan Abuja.
A'a, wannan magana ce, wannan tatsuniya ce. Kafin shugaba Jonathan ya bar mulkin Najeriya, sai da ya zamanto an ci ƙarfin faɗan Boko Haram saboda ya kawo Wasu sojojin haya daga ƙasar waje, daga ƙasar South Africa, wanda suka fara yaƙar wannan Boko Haram. Sai da ya zamanto cewar wannan sa bom an karya shi da gaske ba da wasa ba. Domin mu ɗin nan tun 2011 muke rigima da shugaba Jonathan har ya bar gwamnati a kan maganar tsaro a ƙasar nan. Tun lokacin da ya karɓi shugabanci har aka zo lokacin da ya sauka, muna kallon duk abin da ke faruwa. Da yake nan. Na biyunsu, ai mu ba cewa da mu zai zo ya ba wani yanki tsaro ya bar wani yanki ba. So da haka zuwa da cewar zai kawo tsaro a Najeriya cikin wata 6. Ya zo ya zamanto abin nan ya shiga wasu jihohin da da babu. Kafin zamansa shugaban ƙasa ai ba wannan abin a jihar Katsina. Yadda taɓarɓare ya zama cikin jihar Katsina wajen lokal gaman 12, kowanne babu zaman lafiya a cikinsa. Jihar da aka haife shi kenan. Sannan abin nan ya shiga jihar Niger, ya shiga jihar Zamfara, ya shiga Sokoto, ya shiga Kebbi, ya shigo Kaduna. Yanzu wasu ɓangarori a jihar Kano, wasu ƙananan hukumomi ana satar mutane. A Jigawa ma ana satar mutane. Bauchi ma yanzu titin nan na Bauchin ka tafi wajen Toro ɗin nan ana satar mutane a gurin. So da haka abubuwan ɓaci suka ɗayi a hannunsa. Saboda kurin ba wani abu ne ya cuci Buhari illa son zuciyarsa da kawai in ya baka mukami shi kenan, shi kai kai ne komai, duk abin da kai duk yanda za a tabbatar masa da laifinsa ba zai karɓa ba. Misali, kullum na faɗan wannan cewar ya ce ba wanda ya kashe kuɗi akan harkar tsaro irinsa. To ina natijar kuɗin take da ka bayar a kashe? Ka ga natijar kuɗin da ka bayar cewar rashin tsaron nan an danne shi an ƙasa? Ka ga kayan yaƙin da kake cewa kana ka bayar a siya, ka gan su a ƙasa? Ka ga allowance da aka ce a bawa jami'an tsaron nan ana ba su? Ka je ka tambayi duk gwamnonin da suke North West nan, za su gaya maka duk lokacin da aka ce ga wani abu ya taso, 'yan fashin dajin nan sun shiga ƙauyuka, ba jami'an sojojin ba sa ɗaukar jirgi su je su kai hari sai gwamnonin sun ba su kuɗi. Sannan operation idan za su shiga da motoci, gwamnonin ne suke siyan diesel da za su ba su siya. Duk ina kuɗin da aka sa a cikin kasafin kuɗi na cewar da su ake wannan operations ɗin, ina kuɗin suke? Ai ba aikin gwamnonin jiha ba ne wannan kuɗin, aikin gwamnatin tarayya ne. Domin soja da ɗan sandan a ƙarshen gwamnatin tarayya take, kuma kasafin kuɗinsu da kuɗaɗensu a hannun gwamnatin tarayya yake. So da haka dan me yasa ina kuɗin suke? Su waye suke cinye wannan kuɗaɗen? Dan me yasa ba za a hukunta su ba?
Nastura Ashir Sharif, mun gode ƙwarai da gaske da wannan zantawar, sai Allah ya ba mu dama ma yi wata sabuwa nan gaba.
To madalla, na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.